Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana, barkanku da kasancewa tare da ni, ina muku fatan alheri. Kamar yadda kun ka sani, cikin satutukan ko kuma cikin lokacin ga an sha cece-kuce akan abin da yake faruwa akan 'yan Nijar masu yawon bara a ƙasashen waje, inda har ma ta kai ta kawo mai girma shugaban ƙasa ya fito ya bayyana cewa zai ɗauki mataki a kansu. Amma kafin yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran mataki wanda za mu iya cewa zai kawo ƙarshen su ko kuma zai iya daƙile su wanda an ka ɗauka a kansu. Domin idan ma haka ne za a ci gaba da ɗaukar wannan mataki, zai iya kasancewa za a ƙara musu ƙarfin gwiwa ne akan baran da suke yi. Duk da mai girma shugaban ƙasarmu ya fito yana bayani akan cewa malumma da sarakunan gargajiya ya kamata su yi ce wani abu kuma su ɗauki wani mataki akan haka. To ina mai sanar da ku cewa dukkanin wannan mataki da wasu malamai za su ɗauka ko kuma wasu sarakunan gargajiya za su ɗauka ba zai taɓa tasiri ba ƙwarai kamar yadda matakin da mai girma shugaban ƙasa ya ɗauka shi da kanshi da kanshi. Amma har yanzu babu wani abu wanda zai iya ɗaukan mataki a kansu. Sabida haka akwai matsala in dai haka za a ci gaba da tahiya akan ƙoƙarin ganin an daƙile masu yawon baran nan, ba za a kai ƙarshen su ba kuma ba za a iya daƙile su ba. Alhali ma zai iya ƙara musu ƙarfin gwiwa ne. Kamar yau irin wata sanarwa da muka samu daga ƙasar Cote d'Ivoire, inda aka aika ma jakadan Nijar da ke ƙasar Cote d'Ivoire wata takarda na cewa dukkanin 'yan Nijar masu yawon bara a yi ƙoƙari a dawo da su gida kamar yadda an kai a ƙasar Senegal. Idan kun diba ƙasar Senegal, an ɗibi maƙudan kuɗin Nijar ne an zuba musu akan jirage, an ɗauko su, an kwaso da jirage, an dawo da su a gida. Hakan ba zai iya kawo ƙarshen su ba, kuma ba zai isa su fasa daina zuwa yawace-yawacen baran da suke yi ba. Idan muka yi duba da irin yadda suke yi na a ƙasar Algeria, idan ma an kama su an kai su gida za su ƙara dawowa. Abin da ma mai girma shugaban ƙasa bai sani ba, a duk lokacin da aka kama mace ɗaya a nan ƙasar Algeria a matsayin tana yawon bara, idan ta zo ta je gidan Nijar, idan za ta dawo za ta ida da mace biyu ko kuma za ta ida da yaro biyu ko uku ko huɗu hakan ga tsakanin yare da waɗanda ta yi ƙari ta dawo da su. Sabida ta ga muhimmancin su ko kuma ta ga muhimmancin mata waɗanda suka tarar da yara da dama. Sabida haka wannan kamar ƙarfin gwiwa na aka ƙara musu. Duk wadda aka kama, idan ta koma gida sai ta samu ƙarin tuhuwa za ta dawo, kuma in za ta dawo ba za ta dawo ita kaɗai ba, dole sai ta samu ƙari kafin ta dawo. Sabida haka kenan ka ga wannan mataki da aka ɗauka da su a ƙasar Senegal, an mai da su gida, amma ba a ɗauki wani mataki a kansu ba a can gida Nijar. Za su iya dawowa. Kuma a ƙasar Senegal ba a kwashe suke su duka ba. A cikin babban birnin Dakar ne aka ɗauko waɗanda aka ɗauko, ko su ba ɗauko su duka, har yanzu akwai sauransu a cikin ƙasar Senegal. Kuma Cote d'Ivoire ma kwanaki an ɗauko su. Mun sake muku bidiyon waɗanda aka ɗauko a nan ƙasar Cote d'Ivoire. To ba su kaɗai ba ne kuma ba a kai ƙarshen su ba. A yanzu ma an ba su dama a ƙasar Cote d'Ivoire a sake dawowa da su waɗanda suke can. To ko da an dawo da su za su ƙara komawa na. Idan an dawo da su, a tabbatar an ɗauki wani mataki wanda zai iya kasancewa ba za su sake dawowa ba ko kuma ba za su sake komawa wajen bara ba. Dan nan Algeria gashi nan ana gani kowane lokaci ana kama su kuma suna dawowa, kuma in sun dawo za su dawo da ƙari. Sabida haka ya kamata a ce akwai mataki da gwamnati tarayya ta ɗauka ita da kanta da kanta wanda za ta iya hukunta su. Malamai dukkanin abin da za su gaya wa waɗannan mabarata sun riga sun sani kafin ma malamai su gaya musu sun sani, wasu ma sun yi karatu, su da ilimi, ba jahilai ba ne, sun san komi suka yi, sun san baran da suke yi haramun ne, mutuwar zuciya ta tasa suna yi kuma suna ci gaba da yi. Sabida haka wannan ba shi ba ne mafita gaskiya na a kamo su. Eh, a kamo su sha da muhimmanci a dawo da su gida. Amma in an dawo da su gida, wani mataki aka ɗauka da su wanda zai sa ba za su ƙara koma ba? Idan faɗakar da su za a yi, a zauna a yi musu nasiha kuma a faɗakar da su wannan gaskiya kafin ma ku je, kafin ma a yi musu riga sun sani, sun san abin da suke yi ba gaskiya ba ne, kuma sun san kuskure na, kuma ba za su daina yin shi ba. Sabida haka ya kamata a sake salon tahiya, a san wane tsari ya kamata a toma da wannan al'amari. Ya kamata idan za a ce za a kame ke su a dawo da su, a ba su lokaci, kafin wannan lokaci a ce duk wani mabaraci an tabbatar da an kamo shi ya dawo gida, ko kuma a tabbatar da idan ba a kamo shi ba shi san ya dawo gida shi da kanshi da kanshi. Bayan wannan lokaci da an kasa, idan an kama wani shina bara, a ɗauki hukunci mai tsanani a kan shi, kuma hukuncin da ɗauka mai tsanani a kan shi ya kasance gwamnatin tarayya ita ɗauki wannan mataki a kan shi, ba wai abin gashin malamai ko kuma ba wai sarakunan gargajiya ba, in dai har ana son maganar gaskiya kuma in ana son abin shi ɗaure. Sabida haka gaskiya wannan tahiya da ake tara matsala har yanzu, dole sai an yi ƙoƙari an kawo gyara a kansu. Ƙasar Cote d'Ivoire an ce za a dawo da su. A yanzu jakadan Nijar da ke ƙasar Cote d'Ivoire suna neman dukkanin wani wanda zai bashi rahoto da wasu bayanan sirri akan waɗannan mabarata da inda za a samun su domin a koma da su da ma inda suke kwana domin a je a kwashe su a dawo da su gida. A nan ƙasar Algeria an yi haka nan, an yi shekara 5 ko 6 ana kamen su, ana koma da su gida, suna zuwa suna dawowa, suna zuwa suna dawowa, kuma har yanzu ba a ɗauki wani mataki a kansu ba.
Kuma har yau ba a bar kamen su ba, kuma ba su bar shigowa a cikin ƙasar gaba. Kenan kun ga shi wannan kame, hakan tana nuna cewa shi wannan kame da aka yi ana komawa da su ba wai kame bane wanda zai sa a shi kawo ƙarshen su ko kuma wani makamancin haka, domin inda wannan kame shi na kawo ƙarshen su, da nan ƙasar Algeria gaskiya kawo ƙarshen su, ko kuma da sun dakatar da shigowa. To har yanzu suna shigowa, ana kama suna zuwa suna dawowa. Ƙarshen ta ma motocin da sun kama su sun kai su gida, wasu ma suna rigan motocin dawowa nan ga Alger. Saboda haka gaskiya akwai matsala. Wannan mataki na a koma da su ba shi bane mataki, ba shi bane mataki. A tabbata an ɗauki mataki da su duk inda za a ɗauka mataki da su, inda suke, duk irin duk wanda za a ɗauka mataki a kansu, matakin ba zai taɓa tasiri ba in dai ba ya kasance matakin daga can gida Nijar aka ɗauke shi ba, kuma a can gida Nijar ya kasance gwamnatin tarayya ta ɗauke shi. Hakan shi zai sa wannan mataki shi tasiri a kansu. Amma idan ba shi bane, duk inda aka ɗauki wani mataki ba zai yi tasiri ba. Saboda haka gaskiya kamata a canza salon tahiya. Wannan matsala a cikin wannan mako, ko kuma in ce a cikin wannan wata da muke ciki, ita ce ta ci ma 'yan Nijar tuwo a ƙwarya, kuma ita take ɓata ma 'yan Nijar da rai. A matsayinka na ɗan Nijar, kaga ɗan ƙasarka Nijar shina yawon bara. Idan ka cika cikakken ɗan Nijar, kana kishin ƙasarka Nijar, kana jin zafin abin da yake faruwa akan harkar nan ta mabarata, kana jin zafin akan a ce 'yan ƙasarka ne ga su suna yawon bara, ko kuma ka san ka da wani saƙo mai muhimmanci wanda kake so ka tura ma al'umma ko kuma ka tura ma duniya kowa ya sani, ka tuntuɓe ni a saman wannan lamba, ka yi min bidiyo. Insha Allah ina mai tabbatar maka zan hau da bidiyon ka domin a jiya kuma a ji kokenka.